الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Alhamis, 6 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar domin ya zama haske, shiriya, jagora, littafin da zai ruko da hannayenmu da zukatanmu zuwa ga birnin yardar Allah da birnin rahamar Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar ruko da kyakkyawar fahimta, ruko da fahimtar da za su taimake mu wajen samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Kafin mu ci gaba, muna masu amfani da wannan dama domin mu isar da ta'aziyyarmu zuwa ga 'yan uwa musulmai na kusa da na nesa bisa babban rashi da aka yi na babban malami, Malam Said Hassan Jingir, wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa, mutumin arziki, dattijo, bawan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukansa, ya lulluɓe shi da rahamarsa. Gwagwarmayar da aka yi wajen tabbatar da sunna da yaɗa ta, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Allah ya mabayansa albarka. Wata rana muna tare da Malam a Amina, sai ya ɗan jani gefe ya ce, "Zo in faɗa maka wata magana." Sai ya matso kusa da kunne na yana faɗa min yana hawaye. Ba zan iya faɗan maganar ba, amma dai wani sirri ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake nuna ƙauna da soyayya da kuma girmamawar da za ka ga irin waɗannan dattijan suke ma waɗanda sun kai su zama jikokinsu maƙila misali. Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, Allah ya dada ayyukansa kuma ya mabayansa albarka. Bayan haka akwai wani bawan Allah wanda ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Allah ya ji kan iyaye kuma ya ƙara ɗaukaka. Ya ce Allah ya sa aljanna ta zama koma. Don Allah malam, ina barin addu'arka da kai da sauran 'yan uwa, ina da buƙatu masu girma a wajen Allah. Mu ma wa kulluna zalikar rajul, mu ma buƙatun mu tireloli ne bawan Allah, ko kwantenoni ma. To amma tun da dai ka roƙa, to ka fara mana sai mai maka mu. Allah ya biya maka buƙatunka. Ku ce amin mana ko rowa yawa.
Amin.
Ku yi masa sai mala'iku sai muku. Ba Allah, Allah ya biya maka bukatunka. Allah ya yayi maka damuwarka. Abinda muka kake burin samu, to Allah ya baka. Ni kuma Allah ya bani 15 ɗinsa da sauran yan uwa gaba ɗaya. Muna Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, mutum ya kabbarta sallar jam'i tare da liman, to malam, shin mutum zai yi Fatiha ne a zuciyarsa ko liman ne zai yi wannan? Me kake nufi da yi a zuciya? Yi a zuciya shine ka hararo kana yi kenan, amma in dai kai motsi da baki, ai ba a zuciya ba. Mun fahimta? Abin da yake bambanta tsakanin karatun zuci da karatun da za a ce kayi karatu shine motsi da baki ko motsi da harshe ko labba. In dai labba suka yi motsi, to ya wuce zuci, tunda wani zai kalli bakinka ya ga yana motsi, ai ba zuciyarka ta faɗa masa cewa tana karantawa ba, bakin ya gani. So ko abin da yake cikin zuciya ai ba a gani. A taƙaice, abin da yake nufi, in na fahimce shi, yana nufin karatun Fatiha a asirce a sanda ake bayan lima. Wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta zuwa gida uku ko saɓani uku. Na farko, ko magana uku. Maganar farko ita ce wanda yake sallah a bayan liman ba zai karanta, ba zai yi karatu ba, la fi sirriyati wala fil jahriyya, sawa'un sallar asirce ce, ma'ana sallar da ake a asirce a zahar, la'asar, a raka'a ta uku ta magariba ko raka'a biyun ƙarshe na isha. So ba zai yi karatu ba gaba ɗaya. Ra'ayi na biyu ko magana ta biyu ita ce zai yi a rakawo'in da ake yin sa a sirrance ko sallolin sirrance, amma ba zai yi karatun Fatiha a sallar da ake yin ta ko raka'ar da ake yin ta a bayyana ba. Ra'ayi na biyu, muna tare?
Na'am.
Ra'ayi na uku shine zai yi karatun Fatiha a dukkan rakawo'in, sawa'un fi sirriyati aw fil jahriyya, a sallar asirce ko kuma sallar da ake yin ta a bayyana, ko kuma raka'o'in da ake yin sa a sirrance ko kuma ake yin sa a bayyana. Wannan ƙauli ko magana ta ƙarshe ita ce malamai waɗanda ake la'akari da maganganunsu da hujjojinsu suka fi karkata zuwa gare shi, kuma shine ra'ayin da ya daidai da hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana ya ce da sahabbansa, shin kuna karatu bayan limaminku? Suka ce, ya Rasulullahi, muna yi. Sai yake cewa, to kar ku karanta wani abu in ba Fatiha ba. Al-Imam al-Bukhari yana da wani littafi juz'i ɗan ƙarami, Juz'ul Qira'ati Khalf al-Imam, an buga shi a bai fi shafi 100 da wani abu, ina jin zuwa 200. Littafi ne na musamman wanda Imam Bukhari ya rubuta akan wannan matsala. Saboda haka abin da ya fi dacewa shine ka karanta Fatiha sawa'un a sallar bayyana ne ko sallar da ake yin ta a sirrance. Allah ya sa mu dace. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Jazakallahu khairan. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata ba mu gushe ba muna tattauna akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, ayar mu da take cikin suratu al-munafiqun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su dai munafikan nan waɗanda ake tattaunawa a kansu, waɗanda ake muku bayaninsu domin ku fahimce su, ku san yadda za ku mu'amalance su. Su dai munafukan nan da suke kawo ma addini tawaya, suke ƙoƙarin rage hasken shi da disashe shi. To daga cikin siffofinsu har yanzu, idza qila lahum ta'alu, idan aka ce da su ku zo, yastaghfir lakum rasulullah, ku zo nan ga wata dama ta samu, ku zo ku shiga cikin alfarmar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na mai daraja ta musamman, mai matsayi na musamman a wajen Allah. In kuka je wajen shi, ku yadda da cewa kun yi ba daidai ba, ku yadda da cewa kun yi kuskure. Shi kuma manzon rahama sallama bil mu'minina ra'ufur rahim ne, mai tausayi ne ga mu'mini, zai nema muku rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. To su me suke yi? Lawar ru'usahum, sai su kada kawunansu su juya baya, kada kawuna na izgilanci, na raini, na nuna cewa kai su ɗinnan ba su ɗinnan sun fi ƙarfin sirrinsuna a gaban Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai domin ya nema musu gafara. Wannan, kamar yadda muka yi ishara ko muka ambata jiya, magana ce da ta fito daga bakin Abdullahi bin Ubay bin Salul. A wata riwaya an ambaci cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul, lokacin da aka faɗa masa wannan maganar, ya ƙara da cewa ku nan na rasa me kuke so in yi, in ji shi. Muna zaune kuka ce ga Muhammadu manzo ne, kuka ce sai na yi imani da shi, na yi imani. Muna zaune kuka ce an wajabta zakka, sai na bayar, na bayar. Yanzu kuma ku faɗi wannan, ina ganin kawai abin da kuke jira shine ku ce in ma Muhammadu sujada. Duka wannan hasada min indi anfusihim. Ya san ba za a ce haka ba, amma da yake daghina ne da wani kulli da ciwo da yake cikin zuciyarsa, fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ko lawaw, mun ambata a baya ko? Wa khaffa lawaw ilfan bima ya'maluna sif akuna biwawin wansib aljazma huffala wa balighu la tanwina ma khafdi amrihi li hafsin wa bit takhfif arrafa rufala wa dhamma nasuhan shu'batun min tafawutin ala alqasri wat tashdid shaqqa tahallula, kamar yadda Shatibi yake cewa. Lawau, al'imamu Nafi da ahlul Madina, hadda Yaqub ma daga cikin makaranta 10 sun karanta da lawau ru'usahu. Su kira'o'in ƙur'ani jama'a, in ka ji lafazansu sun yi saɓani, to saɓani ne na lafazi, amma ƙarfafawa ce ta ma'ana. Saɓani na lafazi, amma suna ƙarfafa ma juna wajen samar da ko dai ƙarin bayani akan ƙira'ar farko da sharhi, ko kuma ƙarfafa mata gwiwa. Misali, ba za mu fita daga ayar ba. Wa idza qila lahum ta'alu Yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ko lawau ru'usahum. Bari mu sa shi into pieces yanda kowa zai fahimta. Ko baka san ma'anar ba, in ka ji an ce lawau da lawau, wanne ne aka sanya ƙarfi a ciki?
Lawau.
Lawau. To sanya ƙarfin nan yana fa'idantar da ma'ana biyu: ƙarfin kaɗa kanshi sanda yake nuna girman kan, ko kuma yawan kaɗa kan na nuna cewa shi ba zai yi ba. To duka waɗannan ma'anoni guda biyu ai ƙari ne akan kaɗa kai na farko da juyawa. Misali, ga Ɗanladi, Allah sa ba Ɗanladi a nan, misali zai, in ma akwai ya yi haƙuri, misali ne. Ko kuma bari misali da shi Abdullahi bin, bari mu yi da Abdullahi bin Ubay ɗin, kada mu yi ma Ɗanladi laifi ya ce an ambaci sunan shi a ayan munafikai. Misali, Abdullahi bin Ubay bin Salul, a matakin farko da aka ce masa zo ka je wajen manzon rahama sallama ka nemi gafara, zai nema maka gafara a wajen Allah. Misali, sai ya kada kai, kada kai so ɗaya kuma a hankali. An samu ne?
Lawau.
Lawau. Sai ƙira'a ta zo sai ta ce lawau. To ashe bayan ya kaɗa kan farko, ya ƙara kaɗa kan, ya ƙara kaɗa kan biyu ko? Lawau, bayan ya kaɗa kai na farko, ya ƙara kaɗawa na biyu da na uku. To sai ƙira'ar lawau take faɗa maka shin a hankali ya kaɗa ko da ƙarfi. Mun fahimta? To shine ma'anar lawau da lawau. Lawau ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Ra'aytahum ba ana nufin wai cewa manzo Allah sallallahu da ka, ana nufin duk mai gani da kana nan a wajen da ka ga abin da suka yi. Wannan balaga ce ta ƙoƙarin sa maka kamar bidiyon abin da yake faruwa, sai ka ga kamar gashi kana visualizing, kana ganin abin da yake faruwa. Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Mun yi alkawari jiya cewa akwai wata fa'ida mai tsada a ƙarƙashin ta'alau ko da muka ce za mu yi fashin baki ko za mu yi ƙarin bayani a kanta. Ita kalmar ta'al tana ba da ma'anar zo ko fuskanto nan. Ismu fi'il amr ne, fi'ilun jamid ne, fi'lu amr, ismu fi'il amr. Umarni ne ake ma wanda ake magana da shi, al-mukhatab, fuskanto, zo nan. Kuma fi'ili ne jamidi, ma'ana wanda duk sanda ya canza yana nan dai da lafazinsa, kuma yana karɓar lamiri. Zaka ce ta'ala, ta'alai, ta'alaina, ta'alau ko fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Ko?
Na'am.
To ita lokacin da ake fuskantar da lafazin ga mace, zaka ce ta'alai ko zaka iya cewa ta'ali. Lokacin da kake fuskantarwa zuwa ga jam'i da yawa, zaka iya cewa ta'alau, zaka iya cewa ta'alu. So in ka ji wanda larabcin shi ya ƙoshi sosai ko ya ƙoshi da larabci, ka ji ya ce ta'ali, karka ce kuskure ne. In ka ji ya ce ta'alai, duka ya juz. Ta'alau, ta'alu. Mun fahimta? Abu Firas Alhamdani, ɗaya daga cikin zaratan mawaƙa, wata rana zuciyarsa ta gaji, ta soyi da soyayya, ta tafasa, ta sha soyayya, ta ƙoshi, yana neman wa zai taya shi ɗaya baki ya fitar da damuwar da take cikin zuciyarsa na fulawar da ta kama zuciyarsa. Ka san Balarabe ba magana. Yana zaune sai ya ga wata tantabara Ta sauka a gefen shi, sai ya fara hira da ita. To tunda ba mai ɗan kwali, bari ya hira da tattabara ko? Sai yake cewa: "Aqulu wa qad nahat bi qurbi hamamatun, aya jarata hal tash'urina bi hali? Aya jarata ma ansafa ad-dahru bainana, ta'alai uqasimki al-humuma ta'ali." Yake cewa ni ɗin nan shi baba yake cewa ina ce matantabarar da ta sauka a gefe na, aqulu wa qad nahat bi qurbi hamamatun, aya jarata, ke makociyata, hal tash'urina bi hali, wai kin san tafasar da zuciyata take yi na ƙaunar masoyiyata kuwa? In ji shi. Sai ya ƙara maimaitawa: a ya jarata, ke maƙauciyata, ma an safa dahru bainana, wallahi zamani yau da gobe ba su yi adalci ba, ke gashi kina ta fitar da sauti, kina kaɗa fiffikenki, hankalinki kwance, ba abin da yake damunki, ni kuma ganin ina cikin damuwa. Zamani bai mana adalci ba. Ya ya kamata? Ta'alai uqasimkil humuma ta'ali. Kun ga sai ya faɗi kalmomi guda biyu: ta'alai, zo mana, ɗan ƙara matsowa, uqasimkil humuma, in kika zo sai in raba damuwa ta gida biyu, rabi in bar ma zuciyata, rabi in tura miki, ke ma ki rage min raɗaɗin soyayyar da take damuna. Larabawa da magana. Sai ya ce: ta'alai uqasimkil humuma ta'ali, fajawwazu alwajhain ta'alai wa ta'ali. To mecece fa'idar mu? Fa'idar ita ce, jama'a, idan ka kalli kalmar ta'al ko ta'ala, ta'alai na duka, duk yadda ka juya ta, ai zaka ga akwai alifun da lamun waɗanda suke fa'idantar da uluwi da ɗaukakuwar abu, ko? Yanzu abin da yake sama za a ce fil'ulu, ko abin da ya ɗaukaku sai a ce ta'ala, ko ta ya yi ɗaukaka. To asalin kalmar, Balarabe yana amfani da ita ne lokacin da yake kan wani tudu ko tsauni ko wani abin da yake sama da wanda yake ma magana, sai ya ce: "Ta'ala, kai ma zo ka ɗaukaku, mu yi ka faɗa ɗaya, yanzu ka faɗa ta ta ɗaran matakai." Mun fahimta? Asalin kalmar kenan. Shi yasa asalin Larabci, duk da za mu ji malaman Larabci suna cewa ta'al bi ma'ana aqbil wa halumma, amma fa ba ma'anansa ɗaya na 50 da 50 daidai ba. A'a, suna bayuwa ne zuwa ga wannan ma'anar, amma ita kalmar ta'al tana ƙari akan cewa kamar mutum ne yake hawa na bakwai, sai ya hango Ahmad a hawa na biyar, to in zai mai magana sai ya ce ta'al. Duk wanda ya san Larabci, da ya saurari maganar Ahmad da ya ce ma ɗan uwansa ta'al, zai fahimci mai cewa ta'al ɗin yana sama ne, wanda ake ce ma ta'al ɗin yana ƙasa ne. Mun fahimta?
Na'am.
To mecece fa'idar da take da alaƙa da wannan ayar bisa wannan hasken? Fa'idar ita ce, shi wanda ya yi wannan maganar wacce take laifi ne a ma'aunin shari'a, magana ce ta munafunci, ya koma asfala safilina da maganar da ya zube, darajar shi ta dankwafar da shi. Shi kuma mai maganar yanzu al'amiru bil ma'rufi ne wannahi anil munkar, saboda haka maɗaukaki ne. Sai yake cewa da shi: "Zo ka ɗaukaka, in ka zo ka bar dattin da ka fada ciki, ka zo matsayin ka nemi gafarar manzan rama, ka nemi alfarmar manzan rama sallallahu ya nema maka gafara a wajen Allah, to za ka ɗaukaku daga zubewar darajar imaninka da addininka da ka samu kanka a ciki, sai ka ƙara martaba." Kamar dai mai maganar yanzu yana Hawa na kaza na imani da yaƙini da yarda da manzancin manzon Rahama sallama, wanda ake ma maganar shi kuma yanzu ya faɗa rijiya, ana cewa miƙo hannunka a fito da kai. Shine ma'anar ta'ala. Idan ka gane wannan, sai ka fahimci dalilin da ya sa ba a ce wa idza qila lahum aqbilu, ko kuma ba a ce da su wa idza qila lahum halummu ba, sai aka ce ta'alau, saboda ita ta'alau din tana ba da wata fa'idar da halummu da aqbilu ba sa bayarwa. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, la mubaddila li kalimati. Wannan zai mayar da martani ga waɗanda suke ganin suna da ta cewa akan lafazan ƙur'ani. Jama'a, duk wata kalma inda kaga Allah ya aje ta a ƙur'ani, wallahi al'azim, duk duniyan nan babu wata kalmar da za ta iya wakiltarta. Ba a taɓa wani balaraban da ya kalli wata aya ya ce da an ce kaza da ya fi ba. Ba a taɓa ba. Ko ya faɗa, to sai ya zo ya ji kunya daga baya. Larabawan farko ma sun yi, sun yi, sun gaji, ballantana na wannan zamani. Irin orientalist ɗin nan da waɗanda suke kawo ma addini barazana, akwai irin maganganun da suke yi akan ayoyin Ƙur'ani, sai su ce kalma kaza da an ce kaza ne da ya kashe wannan, da an ce kaza da ya fi. Misali, sai ka ji suna cewa, a misali, me yasa za a ce fa'akala hudhi'ib? Ai da an ce faftarasa hudhi'ib ne. Mun gane? Me yasa za a ce fa'akalahu, faftarasahu? Su ce ai faftarasahu kalmar tafi fasaha, tafi zalaka, tafi nuna abin da ya kamata. Amma ina, ba su iya larabci ba ne, shi yasa suke faɗin haka. Saboda asali fa'akalahu, sai kirkeci ko dila sai ta cinye shi. To cinyewar ai ta zo bayan farmakin da ta kai masa ne ai. Ɗaya ko? Saboda haka in aka ce an cinye shi, ai ba a cinye shi ba sai da aka farmake shi, aka ɗauke shi. Ko ba haka ba?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Saboda haka in ƙur'ani ya ce faftarasahu, to irin akwai gwaranci a ciki. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, su ‘yan uwan Yusuf da sun ce faftarasahu, to da Annabi Yaƙub zai ce ina sauran jikin shi? Saboda faftarasahu ya kai masa damƙa, ya kai masa farmaki, kaga bai cinye shi ba kenan. To ina sauran jikin? Ai sai ku zo da sauran. To amma in suka ce fa'akalahu, ya cinye shi, to ba zai tambayi sauran jikin ba. Mun fahimta? Larabcin Qur'ani kenan. Wala qad na'lamu in annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allahu akbar. Haka irin waɗannan wanda ba su sha sun ƙoshi, ba su sha larabci sun ƙoshi ba, za ka ji suna cewa irin sai kuma aka ce fasharibu na alaihi, ai ya kamata a ce fasharibu na alaiha ne, saboda la'akiluna min shajarin min zaqqum ko famali'una minha, haka Allah ya ce minha mene? Daga bishiyar kenan, bishiyar zaqqum. To sai kuma aka ce fasharibuna alaihi, in sun ci bishiyar za su kwankwaɗi ruwa akan abin da suka ci na bishiyar. Sai su ce to ya kamata a ce fasharibuna alaiha ne. A'a, Allah mahaliccin sammai da ƙasai ne ke magana. Sai masana suka ce a'a, ai bishiyar zaƙum ɗin da suka ci da aka ce la'akiluna min shajari, to da aka ce kuma famali'una minha, lokacin da suke ci ai ita suke ci, amma fasharibuna alaihi, da zaran ta shiga cikin cikinsu take narkewa. Saboda haka babu shajar ɗin yanzu, abinda suka ci ne. Saboda haka shi yasa za a ce alaihi ba alaiha ba.
Na'am.
Saboda haka yanzu idan aka kawo maka apple, zaka ce ga apple. Sanda kake cin apple zaka ce ina cin apple, amma algafata malam, da apple ya shiga cikin ka fa yanzu ba sunan shi apple ba, saboda ya zama wani abu. Mun fahimta? Larabcin Qur'ani kenan, wanda yake tabbatar da cewa idan ka ji Allah ya zaɓi kalma, kaga anan ba ma kalma ba, harafi, alaihi da alaiha su suka bada wannan fa'idar wacce ta bambanta da abin da su waɗanda suke so su kawo tarnaki ga ƙur'ani suke faɗa. Allah ya ƙara mana fahimtar littafinsa.
Amin.
Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Akwai abin da ya faru akan wannan lokacin saukar da wannan aya wanda jiya ba mu ambata ba, wanda ya tona asirin abinda Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗa, shine Zaid bin al-Arqam. Zaid bin al-Arqam, lokacin da wannan abin ya faru da magangan, lokacin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗi waɗannan maganganun, bai da shekaru da yawa. Sai ya faɗa ma ammansa, a wata riwaya sai ya faɗa ma, sai ya zo da kanshi ya ba manzon rahama sallallahu alaihi labari. To da yake maganar mai girma ce kuma ta shafi wani mutum mai girma a cikin al'umma a lokacin, duk da dai girman ya zo ya faɗi da munafuncinsa. Maganar ta yi girma, ta yi tsauri da yawa. Sai wasu daga cikin sahabbai suke cewa la'alla dai wannan yaron bai ji abin da Abdullahi bin Ubay ya faɗa ba ne, ƙila wahami ya yi, ƙila bai ji da kyau ba ne. To Zaid bin al-Arqam ya ba da labarin cewa rashin gasgata shi da ba a yi ba, ko rashin gasgata shi da aka yi, da ba a gasgata shi ba kai, abin ya taɓa zuciyar shi sosai, har yake faɗa ya kasa bacci a wannan daren. To kwatsam da garin Allah ya waye, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya nemi ina Zaid bin al-Arqam, da ya zo sai ya, a wata riwayan manzon Allah sallallahu alaihi ne ya zo inda yake, sai ya ɗan ja gefen kunnensa kuma ya ɗan taɓa shi haka a gefen shi. Sai manzon Allah sallallahu ya kalle shi yayi murmushi. Sai Zaid bin al-Arqam yake cewa ma yasurruni bidhalika al-khuld fi dunya. Wannan abin da manzon rahama sallallahu alaihi yayi min da saukar da ayoyin da suka tabbatar da labarin da na bayar, farin cikin da na yi, wallahi inda za a bar ni har duniya ta tashi a bayan ƙasa a ce in dawwama, to ba zan yi farin cikin da na yi da farin cikin da ya same ni a wannan lokacin ba.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda ga manzon rahama sallama ya kalle shi yana masa murmushi. Kai bawan Allah, ka san ma'anar murmushin manzon Allah sallallahu gare ka Haba.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar.
Ko wanda kake ƙauna ne ya kalle ka yi murmushi, ya kake karewa?
Gaskiya.
Wata matar in taima mijinta murmushi har mantawa da damuwarsa yake yi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Yasa ba a san mace ba ta murmushi, matsala ce mai girma. Mata, ku riƙa murmushi sosai. To ina ga murmushin manzon rahama
sallallahu alaihi wa sallam
yayi ma Zaid bin al-Arqam, wannan murmushin ya mantar da shi damuwarsa gaba ɗaya. Sai kuma ga ayoyin da suke tabbatar da abin da ya faɗa na munafincin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wannan abin da ya sa na ambace shi din ya nuna mana yadda sahabban manzon rahama sallallahu har waɗanda ba su da shekaru a cikinsu suke tsananin ƙaunar manzon rahama sallama, har murmushin manzon Allah sallama ya zama abin ambato na musamman, ambato na ƙauna da kuma nuna cewa ya fi masa darajar duniya da abin da ke cikinta.
Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Wannan lafazin na wara'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun yana tabbatar da girman kan da munafikai suke siffantuwa da shi. Ashe daga cikin siffofin munafikai girman kai. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya barranta da siffar girman kai, komin ƙanƙantar wannan siffar a cikin zuciyarsa. Me girman kai? Batarul haqqi wa ghamtun nas. Wata rana manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan girman kai da masifar da take jiran masu siffantuwa da wannan mummunar siffa. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce, ya Rasulullah, ɗaya daga cikinmu yana sha'awa, yana kwaɗayin ɗan takalmi mai kyau, ɗan riga mai kyau, ‘yar sandar dogarawa mai kyau. Wannan yana daga cikin girman kai. Manzon rahama sallallahu ya ce, la, ba wannan ake nufi da girman kai ba. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne, yana son abu mai kyau. Abinda ake nufi da girman kai shine batarul haqq wa ghamtun nas, kin gaskiya da raina mutane. Kana ganin gaskiya ga ta kunyi arba, amma ka ƙi karɓa, ko ka ƙi karɓa ko din saboda wane ne ya ambata, ko kuma ta fito daga wajen wane, ko kuma ka riƙa yi mutane kallon uku ahu, baka girmama su, baka kimanta su, saboda wata baiwa da Allah ya maka. Bai wannan ta dukiya ce, bai wannan ta karatu ce, bai wannan ta matsayi ne, ko ma mecece baiwar, ka tuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya baka, ba kuma ka fi sauran mutane ba. Wannan lafazi wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun, girman kan da Allah ya ambata, ai asalinsa, maɓuɓɓugarsa zuciya ne ko? Amma sai gangan jikin kuma ta amsa. Asalin girman kan daga cikin zuciya yake fitowa, amma me yasa aka samu lawwar ru'usahum? Saboda asalinsu mustakbiruna ne, fa lawwar ru'usahum. Mun gane? Asalin abin da yasa suka kada kai suka ƙi karɓan tayin da aka yi musu, girman kan ne. Saboda haka lawwar ru'usahum sakamako ne na mustakbiru. Mun fahimta? Wanda wannan yake nuna maka ashe ita zuciyan nan ita ce abinda tafi muhimmanci, abinda ya fi muhimmanci kowa daga cikinmu ya mai da hankali zuwa gare ta domin ya ƙoƙarin gyara ta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya ce, ala wa inna fil jasadi mudghah idza saluha saluha al jasadi saluha al jasadu kullu. Ko a cikin gangan jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru, ta tsarkaku, ta zama mai lafiya, to gangan jiki su ma sai su ansa su zama masu lafiya. Idan kuma zuciya ta zama ba ta da lafiya, ba yadda za a yi a samu abin da ake buƙata, bayan da za a yi gangar jiki ta zama mai miƙa wuya ga umarnin Allah. Shi yasa bawan Allah, duk yadda za a yi ƙoƙari ka riƙa waiwayar zuciyarka, kana waiwayar lafiyanta, kana yi mata titsiye, duk inda ka san cewa tana da matsala ka turke ta sai ta gyara, ka danne ta. Idan ka ji cewa zuciyarka tana jin haushin wane hakanan, tana masa hasada hakanan, ka san maganinta? Ka ƙyale ta, karka nemi shawararta, ka bari sai kana cikin sujada sai kai masa addu'a.
Allahu akbar.
Wallahi ai zuciyarka za ta yi fushi, za ka fusata ta, amma maganinta kenan, gobe ma ta ƙara. Ka bari sai kana sujada, in ka tuno da shi, ya Allah ka yarda da shi, Allah ka ɗaukaka shi, Allah shi fa wanda kake mahasada da gaske magani ne. Amma kun san fa magani wani mai ɗaci ne, sai an yi haƙuri. Amma wallahi al'azim wannan maganin yana ci jama'a, yana da kyau. Malamai masana kanikancin zuciya suna ambatansa. Ka bari sai ka yi sujada wa anta aqrabu ila Allah, sai kawai ka ce ya Allah kai masa gafara, motan nan da ya siya Allah ka sa ya sai wanda ta fita, wacce ta fita, Allah ka yi masa kaza, Allah ka kuma ka yi khalisan min qalbik, Gobe jibi zaka ji baka masa hasada.
Gaskiya ne.
Mun fahimta? Wato jama'a, shi wannan dattin na zuci shine yake taruwa wallahi har ya kai mutum ya baro. Su waɗannan mutanen da aka ambace su da gashi muna ji ana cewa sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, wai me ya kai su zuwa ga wannan halakar ne? Dattin zucin fa. Shi yasa ba wanda ya fi morewa a duniya jama'a irin mutumin da yake rayuwa babu kowa a zuciyarsa, baya jin haushin kowa sai wanda Allah yake so a ji haushinsa. Wannan kam jin haushin shi ibada ne. Ya yi rayuwansa cikin walwala, wane ya samu Allah ya masa albarka, wane bai samu ba Allah ya sa ya samu, wane kaza. Daidai gwargwadon hasken zuciyarka da farinta, daidai gwargwadon yadda Allah zai riƙa kawo maka taimako.
Allahu akbar.
Wallahi jama'a, ko addu'a ce kake yi tafi saurin karɓuwa. Daidai gwargwadon yawan dattin da yake cikin zuciya, daidai gwargwadon yadda za ka yi ta kullawa abin na warwarewa, kana ta hawa kana zamewa, kana miƙewa kana faɗi, kana kunna wuta ana kashewa, kullum ka kunna a kashe, kullum cikin duhu, saboda zuciyar babu haske a cikinta. Farar zuciya wacce ta barranta ta kuɓuta daga munafunci, Allah yana kuɓutar da ita ta inda ba ta tunani. Babu laifi idan na ambata mana wata kisa mai cike da fa'idoji da darussa wacce ta faru a ƙarni na 3 bayan hijira, ma'ana yanzu shekara 1200 da wani abu. Akwai wani sarki, sarkin Misra a wancan lokacin, a daular Abbasiyya ne, ana ce masa Ahmad ibn Tulun. Ahmad ibn Tulun har yanzu masallacin shi yana nan a Cairo ko a Kahira. Akwai masallatai uku waɗanda suka fi daɗewa a Cairo har yanzu suna nan. Akwai abin nan Jami'a Amr bin al-As, akwai Jami'ul Askar, akwai kuma wannan masallacin Ahmad ibn Tulun. Duk da dai wajen tarihi ne kawai aka mai da shi, amma har yanzu yana nan da ginin shi, tsohon gini. So a taƙaice, Ahmad bin Tulun ɗin nan wata rana yana tafiya a cikin lardinsa inda yake mulki, sai kwatsam aka tsinci wani ƙaramin yaro wanda shekarunsa ba su da yawa, bai kai ko shekara 7, 8, ɗan ƙaramin yaro wanda an wurgar da shi an yi gaba. Sai Allah ya sanya masa ƙaunar wannan yaron, sai ya ce a ɗauko shi a zo da shi fada ya zama ɗa gare shi. To sai ya sanya masa sunansa Ahmad Jiniyo kenan, Ahmad ibn Ahmad kenan, inda za a danganta shi zuwa gare shi.
Na'am.
Ya kula da al'amarinsa, ya dinga masa tarbiyya har yaro ya tasa ya zama babba. To ka san irin waɗannan yaran sun iya zama masu faɗa a ji a fada, saboda sarki na ji da su. To lokacin da ajalinsa ya zo, yana da ɗa shi Sarki Ahmad, sunan shi Abul Jaish. Sai ya ce da Abul Jaish, ga wannan ɗan uwan naka Ahmad wanda na riƙe shi a matsayin ɗa, ina so ka mai da shi ɗan uwanka na gaske, ya zama mai baka shawara a cikin mulkinka, wanda zai taimake ka, kuma kaga baka da wani ɗan uwa, to ka riƙe shi a matsayin ɗan uwa. Abul Jaish ya ce babu komai. Ana nan ana nan, Ahmad ya rasu, Abul Jaish ya zama khalifa, ya zama sarki ko gwamna kenan a lardin Kahira. Wata rana ana zaune a majalisa, sai Abul Jaish, sarki kenan ko gwamna, ya buƙaci a zo masa da wani dutse ko wani abu mai daraja dai daga ɗakin shi, Wanda ba wanda yake shiga wajen sai na kusa da shi. Wanda ya fi kusa da shi kuma shine Ahmad. Sai kuma masu aiki in sun shiga su share ɗakin sarki su gyara. Shikenan, a wata riwaya aka ce a calbi ya sa ya ɗauko masa na zinare, wasu suka ce a wani ɗan abin nan ne, tagulla ko wasu duwatsu masu daraja ne. Ayyan kan ko ma dai me ga ɓangaren sarki kenan, sai ya kama kuyangar sarki da wani daga cikin hadiman sarki suna aikin asha. Firgice, sai kuyangar sarki wanda sarki ya yi sadaka da ita, sai ta roƙe shi cikin kuka da tashin hankali, "Karfa min asiri, ka taimake ni, kaza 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 kaza." To shi Ahmad ɗin nan yana da farar zuciya, a shahid kenan, ba mugu ba ne. An shaide shi, ana yaba masa da farar zuciya da rashin ƙullatar wani a zuciya. Sai kawai ya kaɗa kai, irin bai ma ba ta ansa ba, irin ya nuna wannan is not an issue to discuss, shi dai ba wani abin ambata ba ne da zai kai gulmarsu ba. Kawai ya fita, ya fita, ya je kai sarki sako. Sati ɗaya, sati biyu, sati uku, wancan kuyangar sai ta ga kaman sarki ya juya mata baya. Ashe shi kuma sarki ya samu wata sabuwar baiwa ce wacce tafi wancan kyau. Sai sarki ya koma wajen wancan, sai ta zama ita ce mai fada. To ita kuma wancan kuyangar da aka kama tana aikin asha, sai ta ɗauka cewa Ahmad ya je ya faɗa ma sarki cewa ya kama su suna aikin asha. Sai ta ce to bari ta shirya masa makirci. Kaga munafunci kenan. Sai ta yi sauri ta zo wajen sarki, sai take cewa, "Ina fuskantar barazanan mutunci na daga mai fada a wajenka Ahmad." Sai ce, "Me ya faru?" Ce yana ta neman cewa sai ya yi lalata da ni. Ahmad ɗin duk yanda nake da amana da shi, duk kusancin. To a wancan lokacin cin amanar sarki ukubarsa kisa ne kawai. Sai sarki ya yi umarni da cewa a tara mutanen gari, akwai babbar walima. Sai sarki da kanshi sai ya je ɓangaren sto na gidansa, ya ce ma shugaban masu kulawa da sto, ya ce wani zan aiko, wani zai zo da babban kwano a rufe. In ya zo zai ce sarki ya ce ka cika masa wannan kwanon da turaren almiski. Ya ce da zaran ya zo kar ka nemi bayani, ka sare wuyan shi, ka sare kan shi, ka ɗauki kan ka share jini komai, ka rufe a cikin kwanon, ka turo ɗaya daga cikin ma'aikatan ka ya kawo mu. Saboda haka suke yi domin a bainar jama'a nuna wanda ya ci amana. Shi yasa wani lokaci zaka ga a wancan lokacin ranar Idi ake kashe wani, ana layya, shi kuma sai a yi layya da shi. To me ya faru? Kissar kamar yadda na ce tana cike da darussa. Shi mai farar zuciya Allah yana taimakon shi. Ahmad ɗin nan mutumin arziki ne, mai tarbiyya ne, bai da munafunci. Ita kuma wannan gata munafuka kuma algunguma, kamar da yara ke cewa. Sai ana zaune kawai sai sarki ya ce a fito da babban kwanan nan. Aka fito da shi, sai ya kalli Ahmad, sai ya ce ka je sto. Duk da matsayin Ahmad ya fi ƙarfin irin wannan aikin. Ya ce ka je sto, ka ce ma shugaban sto a cika maka wannan kwanan da almiski. Sai Ahmad ya fito da kwano yana tafiya. To tun da dama an yi gayya mai yawa, abin nan masarauta ta cika. Ahmad ya fito ya tafi nan, yana tafiya, yana tafiya, ya kauce nan, ya kauce nan. Sai can wani dattijo da ya daɗe bai ga Ahmad ba. Duk inda Ahmad zai wuce ana gaishe shi saboda ɗan mai daraja ne a fada. Sai dattijon ya ganshe ya ce, "Ahmad, Ahmad, irin zo mana mu gaisa." Sai ya ce, "Wallahi kaga sarki ya aike ni ne, ina cikin uzuri." Sai ya ce, "Haba, Ma mithluka yursal li mithli hadhihi almuhimma, ai ba kai ake aika da irin wannan aikin ba. Da Allah zo mana mu ɗan yi hira. To Ahmad saboda darajta mutane sai ya ce bari ya ɗan tsaya, duk da kuma ga saƙon sarki. Yana waige ya zai ya zai yi, kawai sai idansa ya fada akan wannan bawan da ya lalata da kuyangar sarki.
Allahu akbar.
Sai ya ce a to ai huwa laha, shi ɗin bari a aike shi ya je ya ciko kwano da almisi.
Lalle kam.
Shikenan ya tafi. Suka yi fira da dattijo. Kaga shi Ahmad da bai girmama dattijon nan, da zai share shi ya wuce, da mai faruwa ta faru. Shikenan suka yi fira, suka yi fira, suka yi fira, aka gaishe da Ahmad, masu gaishe shi kowa, masu neman alfarma, duk ya girmama su aka wuce. Amma yana zuwa can ɗaga kan da Ahmad zai yi, kawai sai ya ga ga wani cikin ma'aikatan sto ya fito da kwano, kwanan da aka aike shi da shi. Sai ce, in zo zo zo, ai na gama fira ta, ba ni in tafi. Sai ya karɓi kwano, sai ya zo gaban sarki, sai ya aje kwano. Sarki ya kalle shi, ya ɗan taɓa kwano, ya ji alaman da nauyi. Sai ya ce ma Ahmad, ka buɗe kwanon nan. Yana buɗewa, shi ma Ahmad sai ya firgita, kai ya gani a ciki. Ahmad yana firgicewa saboda abin da ya gani, shi kuma sarki yana mamaki. Din dama shi sarki abin da yake zato a ciki kai, amma kan Ahmad. To amma ga kai ba na Ahmad. Saboda shi wancan yana zuwa ya buƙaci cewa sarki ya ce kaza kaza, din Ahmad ya faɗa masa, to ka ce sarki ya ce a cika wannan kwanan da almiski. Yana zuwa kuma abin da ya faɗa kenan. Shi kuma shugaban masu kula da sto bai yi wata wata ba, ya sare kan shi, ya nemi ma'aikata aka share jini, aka dawo da kai ga sarki. A shahid, sai sarki ya kalli Ahmad kawai, saboda sarakunan suna da basira, suna da hangen nesa. Sai ya ce da Ahmad, tsakaninka da Allah, shin kana tunanin wannan bawan nawa ya taɓa yin wani aikin da ya cancanci wannan abin da ya same shi? Sai Ahmad ya numfasa. So a lokacin ne ya tona asiri, ya ce da gaske na gan shi da kaza da kaza lokaci kaza. Sai Ahmad, sai sarki Abul Jaish kenan, ya ce a je a kira
Kuyanga.
Sai a matakin farko bai sa ta ga abin da ake ciki ba, aka tambaye ta me za ki ce, sai ta ƙara maimaita ƙaryan. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Munafikai kullum za su yi ta rantsewa domin a yarda da su. Ta rantse, ta rantse, sai sarki ya ce to a shigo da ita ta ga kan. Ana shigowa da ta ga kan, sai ta firgice, ta kama kyarkyarwa, kyarkyar binnan kyarma. Sai sarki ya ce ki faɗi gaskiya ko in sa asara kanki. Sai ta ce wallahi ƙarya ta yi ma Ahmad. Ahmad ya gansu suna alfasha kuma ya wuce ya ƙyale su, ya rufa masa asiri, amma ita ta ga cewa kwana biyu sarki ya juya mata bayani, shi yasa ta yi abin da ta yi. Sai sarki fa'amara biha faduriba unuquha, sai sarki ya ce aje a tsara kanta. Sai sarki yake ce ma Ahmad, ko shakka babu tare da kai akwai wata siffa na tsarki a zuciyarka da Allah ya kuɓutar da kai.
Allahu akbar.
Wannan shine ashahid, wanda bai kulla munafanci a zuciyarsa, wanda yake rayuwa da farar zuciya, ko da kaga ya zame, Allah sai ya ɗago shi. Ko da ya yi tuntuɓe, to Allah zai ɗaga shi. Ko da ya shiga halin ƙaƙanika ya yi tagumi, wata rana sai ka gan shi yana murmushi, har ƙyalƙyacewa da dariya sai ya yi. Taskanci alheri a cikin zuciyarka, ƙunshe san Allah da manzansa da san bayan Allah. Kar ka siffanta da siffar munafunci, kar ka ƙullaci mutane, ƙiyayya da gaba da hasada duk tsatsa ce a cikin zukata, ka narkar da su, ka wanke su, sai Allah ya kuɓutar da kai kamar yadda ya kuɓutar da Ahmad.
Ko da ba yanayi irin na Ahmad ba, za ka samu kanka a wani yanayin da kake bukatan taimakon Allah. Kai, ana tawassuli zuwa ga Allah da tsarkin zuciya. Ya Allah, ka san babu kowa a cikin zuciyata, ba na kullatar kowa a cikin zuciyata. Ya Allah, dan wannan siffar da nake da ita, Allah ka biya mun bukatuna. Ana tawassuli da wannan a addu'a. Allah ya azurta mu da tsarkin zuciya.
Amin.
Allah ya narkar da duk wata tsatsa da duk wani datti da zukatanmu suke ɗauke da shi. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika min an-nar. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana, innaka ta'lamu kha'inata al-a'yuni وما تخفي الصدور. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.